Wata sabuwa. Yanzu-yanzun rikici ya ɓarke da zanga-zanga a jihar Kano bayan wani mummunan hari da 'yan bindiga suka kai. Idan ba ku manta ba, shi dai yankin Gwarzo wanda yake jihar Kano, yanzu sau biyu kenan a cikin satin nan 'yan bindiga suna kai hare-hare a wannan yanki, wanda sanadiyar haka matasan wannan yanki suka fito suka yi dandazo a kan titi wanda babu shiga ba fita, inda suka tare hanya suna ƙone-ƙone. Sai dai wannan zanga-zanga lallai ya tada hankalin jama'a matuƙa na wannan yankin, inda wasu da dama suke ganin waɗannan matasan abin da suka yi ya yi daidai, inda kuma wasu suke gani cewar wannan abin da matasa suka yi lallai ba abu ne wanda ya dace ba. Duk da dai an san waɗannan matasa ba wai sun fito sun yi zanga-zangan nan ne kawai domin jin daɗin rayuwa ba, a'a, sun fito sun yi zanga-zangan nan ne domin su nuna cewa lallai yankinsu babu tsaro, kuma suna buƙatar lallai gwamnati ta kawo musu agaji. Idan ba ku manta ba, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, mutane jihar Kano sun sha fitowa suna kira ga Gwamna Abba Gida Gida lalle ya yunƙurin da cewar ya samo musu tsaro a yankunan. To amma kuma gaba ɗaya har yanzu gwamnan bai ɗauki wani mataki ba, wanda kuma ni na tabbatar kamar yadda wasu suka fito suka kira a wani zantawa da aka yi da su, sun nuna cewar lalle matuƙar gwamnan jihar Kano bai ɗauki matakin da ya dace ba akan a wa'innan yankuna da hare-haren 'yan bindiga ya yawa a wurinsu, to lalle fa ba ƙaramin hatsari za su shiga ciki ba. Kuma wa'innan 'yan bindiga, kamar yadda aka zanta da mazauna yankin, sun nuna cewa lallai suna zuwa ne daga jihar Katsina, wanda kuma a nan suke zuwa su kashe mutane, sannan su yi garkuwa da wasu su tafi da su daji, wanda kuma su buƙaci a ba su miliyoyin naira. Kuma dama ko da wane lokaci su masu mulki idan ana cikin matsala, in dai ba a fita aka yi zanga-zanga ba, to ba su taɓa gane cewar lallai akwai matsala ba. Wanda dama jihar Kano banda fama da ake yi da wa'innan 'yan bindiga, kun san cewar ana fama da 'yan daba, wanda ko da wane lokaci kuna gani su ma da rana ƙiri-ƙiri suke fitowa da adduna da goruna kuma su yo ƙungiya, wanda su dinga bin jama'a suna saran su suna kwasar dukiyarsu. Domin ko a baya-bayan nan akwai wasu hare-hare wanda 'yan daba suka kai a jihar Kano, inda suka shiga kasuwa na Farm Center a wannan lokaci suka jikkata jama'a da dama, sannan suka kwashe dukiya mai ɗimbin yawa. Duk da dai daga baya mun samu labarin cewar rundunar 'yan sanda na jihar Kano ta samu nasarar kama mutum shida cikin wanda ake zargi, to amma har yanzu lalle ba mu ji irin hukuncin da aka ɗauka a kansu ba. To banda shi kuma daga baya-bayan nan shi ma an ƙara yin wani taro na siyasa wanda 'yan daban nan shi ma suka faɗa ma wasu mutane da sara, wanda a wannan lokaci sai da suka kashe mutum biyar. To sannan kuma yanzu ga 'yan bindiga sun tasa mutane, musamman mutanenmu na ƙauyuku, kullum suna zuwa suna kashe su suna kwashe musu shanu, sannan kuma wasu mutane ana yin garkuwa da su, wanda yana daga cikin dalilin da ya sa kenan matasa yanzu suka fito suka tsare hanya kuma suke wannan zanga-zanga. To kaga yanzu wannan mataki da matasa suka ɗauka na tsare hanya, kaga yanzu dole, dole gwamnan Kano ya tsaya abin da ya dace, wanda kuma dole a tsaya a fatattaki wa'innan 'yan bindiga, tunda su ma kusan yankin Zamfara da yankin Katsina da yankin Neja da kuma yankin Sokoto, wannan jihohi ne wanda su ma suke fama da matsala na rashin tsaro, wanda su ma sun sha fitowa suna yin zanga-zanga akan cewar lalle a ɗauki mataki wanda ya dace akan wa'innan 'yan bindiga, amma har yanzu abin shiru. Ko da wani lokaci sai dai ka ji gwamna ya nuna cewa lalle za a ɗauki mataki, ko kuma ka ji ministan tsaro ya fito ya magana ko shugaban ƙasa, amma da an kwana ɗaya biyu shikenan wannan maganar ta wuce, ba za ka sake jin ta ba. Kowa dai ya ga yanzu abin da ake tunkarowa shine ana tunkaro ne lokaci wanda ake tunanin za a fara zaɓe shekara ta 2007 mai zuwa. To amma kuma har yanzu kullum matsaloli a ƙasar nan tamu Najeriya suna ƙaruwa ne, ba fa suna raguwa ne ba. Wanda ko kaga a zahiri lalle duk wanda ya san cewar yankin su babu tsaro, da matuƙar wahala ya ƙara zaɓar wannan gwamnatin, ko gwamna ko shugaban ƙasa. Wasu ma dama da dama kowa san cewar lalle ba sa yin zaɓe saboda irin halin da aka shiga a cikin ƙasar nan tamu Najeriya. Wani lokaci ma za ka fito ka zaɓi wanda kai kake son sa, amma kuma sai ka ga wajen bayyana wanda ya ci zaɓe a ƙarshe sai ga an canza, wanda kuka zaɓa daban, wanda za a baku daban. Wasu dama irin wannan matsala ce yanzu ta hana su su yi zaɓe. To banda kuma yanzu ga kuma irin wannan matsala da muke fama da ita na 'yan bindiga.
Kullum sa ta kashe mutane babu gaira babu dalili. Kuma abin da zai baka haushi, kullum wannan matsalan tana ƙaruwa ne a ƙasar nan tamu Najeriya, ba tana raguwa ne ba. Tunda jihar Kano lallai idan ba daga shekara 1 zuwa 2 ba yanzu, kowa san cewar kwata-kwata ma 'yan bindiga ba sa kai hare-hare kwata-kwata, sai dai 'yan daba su suke damun mutane a wannan yanki. To amma yanzu ita ma lallai wannan hare-hare na 'yan bindiga yana son yayi yawa, tun daga ga har matasa sun fara fitowa suna nuna ɓacin ransu na tare hanyoyi, wanda kuma ni na tabbatar yanzu idan aka ce jihar Kano a arewacin Najeriya an bari ta lalace, to kusan kamar an kashe ƙasar ne gabaki ɗaya, domin dai kowa san cewa ita ce cibiyar kasuwanci. Kuma za ka ga duk wata jiha a ƙasar nan tamu Najeriya lallai akan tashi musamman a shiga jihar Kano domin a je a sayo kayayyaki na kasuwanci. To wanda kuma lallai yanzu idan aka ce yanzu ana samun wannan matsala cewar 'yan bindiga suna tare hanya suna kama 'yan kasuwa, to kaga da dama mutanenmu ba za su iya shiga jihar Kano ba domin su je su yo sayayya, sai dai a'a, manyan masu kuɗi kaɗai ne za su iya shiga domin su je su sayo abin da suke so. Su ma kaga dole sai dai su dinga hawa jirgin sama. To kaga idan kuma aka ce an yi haka yanzu, kaga riban da mutum zai samu kenan zai ƙare a kuɗin man jirgi, kaga shi ba zai samu komai ba. Tunda yanzu kuna gani ana fama da tsadar fetur ma, ka je ka so kayan ɗan kaɗan ne, wani lokaci sai ka ga lalle kusan kawai masu mota kai ma aiki, kai ba za ka samu komai ba. To barantana kuma a ce a'a, banda wannan yanzu a tilasta ma ce dole in kana son ka samu tsaro to sai ka hau jirgin sama. To kaga matsalolin za su ƙara yawa kenan. Amma yanzu kamar wannan mataki da matasa suka ɗauka, to lalle a gurinmu shine daidai, kuma shine matakin da lalle idan gwamnati ta gana ɗauka, dole ne za a tura jami'an tsaro lalle su ɗauki matakan da ya dace akan wayannan 'yan ta'adda, tunda mutanen garin lalle sun sha faɗa ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, wani lokaci da rana ƙirƙiri wayannan 'yan bindigan za su shigo, ana ji ana gani, su kashe mutane, sannan kuma su kwashi dukiya mai tarin yawa su tafi ita, wanda kuma suka kama, sannan kuma su ce lalle sai an biya kuɗin fansa. Sannan kuma ko da an je an gaya ma jami'an tsaro, suna ji suna gani, su ma babu wani ƙwaƙƙwaran mataki za su iya ɗauka, wanda dai babban matakin shine lalle wannan kuɗin fansa da ake buƙata sai mutanen mu sun ɗauka sun bayar, sannan a saki nasu, wanda kuma idan ba a ba da ba za a ci gaba da kashe su ne. Irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan tamu Najeriya, ni na tabbatar ko babu gwamnati iyakar abin da zai faru kenan, kuma ba za a yi wani abu ya wuce haka ba, domin dama idan babu gwamnati ne duk wanda ya fi ƙarfin wani lallai zai iya kama shi ya kashe shi haka kawai, ko da bai mai laifi ba, ya kuma ƙwace masa dukiya. Dama in babu gwamnati ne haka za ta dinga faruwa. To yanzu dai ƙasar nan tamu Najeriya lallai akwai shugaban ƙasa, akwai gwamna, akwai 'yan majalisu da sauran hukumomi ga su nan kala daban-daban, amma irin wannan zaluncin har yanzu ba a daina yin shi ba. Abin da zai baka haushi, su wa'innan azzalumai wasu ana tare da su ne cikin gari, wasu kuma a'a, ba cikin gari suke zaune ba, lalle suna daji ne. To amma su na cikin gari su suke ba su bayanan sirri, kuma ko da wani lokaci irin wa'innan mutane idan asirin su ya tonu aka ce an kama su, ko ga matasa kuma wani lokaci za ka ga suna yunƙurin su ɗauki doka da hannunsu. To amma kuma a haka sai ga jami'an tsaro suna ganin laifin duk wanda ya ɗauki doka da hannu. Sannan kuma idan an zo an yi wannan harka na ta'addanci, an kwashe shanun mutane an tafi da su, ko kuma a'a, an ɗibi mutane an tafi da su daji, idan an gaya ma jami'an tsaro su kuma ba za su yi yunƙuri lalle su shiga dajin nan ba su tabbatar da cewa sun karɓo dukiyar al'umma. Haka za a je, lalle ka yi haƙuri, lalle ana nan ana ƙoƙari za a karɓo ƴan uwanka wanda suke dajin nan, wanda kuma a ƙarshe in baka ɗauki kuɗin fansa ka bayar ba, to za ka ga lalle ba za a je a karɓo su ba. Wanda kuma shi irin wannan kama mutane, kuna gani hatta jami'an tsaron lalle an sha kama su, domin ko kwanan nan kuna gani akwai wata mata wadda ta fito daga jihar Bauchi, inda ta fito ta koka cewar mijinta lalle an kai shi jihar Bauchi ne domin su je su magance wannan matsalar da ake fama da ita na 'yan bindiga. To amma a ƙarshe a wannan guri 'yan bindigan suka fi ƙarfin 'yan sandan da ke wannan guri da sojoji, wanda kuma yana daga cikin wanda aka kama, inda ya ce lalle a yanzu haka yana daji, kuma 'yan bindigan nan sun yi barazanar cewa lalle ba su taɓa sakin sa ba ko da an ɗauki kuɗin fansa an bayar, inda suka ce abu ɗaya ne kawai zai kuɓutar da wannan ɗan sanda, shine sai dai a saka musu wani shugaban 'yan bindiga da aka kama nasu. Idan an sake shi to sai su saki wannan ɗan sanda, matuƙar kuma ba a sake shi ba to ɗan sandan nan sun ɗauki alƙawari lalle za su kashe shi da kuma sauran jama'an da suka kama a wannan yanki. To sai dai ko da wani lokaci kaga su 'yan sanda ko sojoji ba su taɓa fitowa su bayyana cewa lalle za su saki wanda suka kama mai laifi ba. A'a, in ma za su yi shi wani lokaci za a yi abin ne a cikin sirri, in ta kama ma a saki mai laifin sannan a saki wanda suka kama. To amma mafi yawanci ko da haka ta kasance sukan yi shiri ne su tunkari daji wani lokaci, a ji a tunkari 'yan ta'addan nan a yi musayar wuta, wani lokaci a ceto wa'inda aka sace, tunda ba su ɗaya ba su biyu ba lalle haka ta sha faruwa, a sace mutane, jami'an tsaron wani lokaci su shiga albarkacin wani a samu a kuɓutar da wasu, wani lokaci kuma a'a, sukan shiga dajin nan ra'ayin kansu ne kawai, ko da ba kama wani jami'in gwamnati ba, kawai su shiga dajin nan domin kawai a je a fito da wanda suke hannun 'yan bindiga. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.
Ga cikakkun bidiyoyin da
Muna jin ƙarar bindigu a yanzu haka.
A yanzu haka magana da muke.
A yanzu haka magana da ake, ga kuma dai garin ga duhu, amma ana ikirarin ma'aikata sun ɗan bibbi su haka dai. Abin yadda muka gani ba da kyau. Za mu iya shiga halin da Katsina da Zamfara suka shiga. In har ba ba, gaskiya za mu iya shiga yanayin da Katsina da Zamfara da suka shiga. Sun shigo Kano suna yin alfahari, sun shigo Kano yanzu suna ɗiban dabbobin mutane da mugayen makamai da zai mutum da suka harba a kafa. Yanzu na asibiti. Eh, yanzu na asibiti.
Kwanaki 2 da 'yan bindigar da aka rawaito cewa sun tsallako ne daga jihar Katsina suka shigo yankin Gwarzo, ƙauyen Lakwaya, a inda suka yi harbe-harbe gami da kwashe dabbobin mutane. Sai gashi da yammacin Asabar ɗin nan 16 ga watan Mayu na shekarar 2026, 'yan bindigar haye da babura ɗauke da manyan bindigogi sun sake dawowa garin, al'amarin da aka ɗauki tsawon lokaci ana harbe-harbe da su. Wasu mazauna garin dai sun bayyana cewa dama dai tun a waccan rana 'yan bindigar ba tafiya suka yi ba, duk da cewa a wannan gari akwai sansanin sojoji da aka kai su wajen domin dai tabbatar da cewa wani ɓata gari bai shigo yankin ba. Wani bawan Allah mazaunin garin da muka tattauna da shi ya bayyana cewa fitar sojojin a babura zuwa ƙauyen da aka kashe mutum biyu ranar Alhamis ɗin nan da ta gabata ke da wuya. Sai ga 'yan bindigar sun shigo garin, wani al'amari da suke zargin cewa lallai akwai masu tsegunta wa 'yan bindigar bayanan abin da yake faruwa a cikin garin, wanda har ta kai ga sun harbi mutum ɗaya.
Kimanin kamar ƙarfe 6:30. Barayin daji sun shigo ta Lakwaya, sun shigo ta yamma da Lakwaya gaba ɗaya a su kwana da babura, babur 24 goyon uku. Sun shigo goyon uku uku sun fita, sun shiga sun fita, sun tayan ma gidan wani gida da ake kira gidan Alunkuidawa, gidan wasu manoma. To da suka je nan gurin shine suka gargaje wasu, suka kore shanu suka yi arewa, wasu kuma suka kore shanu suka yi yamma da arewacin Lakwaya, suka fita suka yi yamma da shanu. Wasu kuma sun yi wajen Litira, wani gari da ake cewa Litira, can ma sun yi can arewa da shanun, amma ana ikirarin kila sojoji can sun bi su yanzu da daren nan haka. A yanzu magana da ake ciki yanzu ana tunani yanzu muna jin karar bindigu wajen akasari gabacin Lakwaya ta arewa da yammacin Lakwaya, saboda waɗanda suka yi yamma ana wani ƙauye da ake kira wajen Gidan Buru, ana ikirarin yan Gidan Buru ɗin sun tare shanun a nan wajejen. Sun tare shanun kuma suna harbe-harbe saboda suna da yan makamai, suna harbe-harbe da su a daren nan, amma ana tunanin cewar alburusan su yan Gidan Buru ɗin ya ƙare yanzu. Ba su da alburusai, ake tunanin al'amarin yanzu dai ba mu san halin da ake ciki ba yanzu. Eh, a cikin garin Lakwai da suka shigo sun yi suru a ba su kama saniya ba ko guda ɗaya. Sai dai mutum ɗaya suka harba a kafa, yanzu na asibiti.
Yana asibiti?
Eh, yanzu na asibiti. Kuma bayan ka san ranar Alhamis ɗin nan sun zo sun yi operation, sun kokora shanu har sun an kakkashe mutane, sun kashe mutum biyu, ɗaya na asibiti a gidan a ranar Alhamis an harbe shi a kafaɗa. Yau kuma suka sake ton, suka sake dawowa, suka shigo suka yi suru awul, suka fita Lakwai suka yi gabas, suka tunkari wani gidan manoma da ake kira gidan Alin Kudawa. To shi ne daga nan suka yi dawara, baburan suka wargatse, wasu suka yi nan suka ɗebi shanun su daban, wa'annan ma suka tsaya nan suka ɗiba suka yi yamma, wasu kuma suka ɗiba suka yi arewa.
Waɗanda suka ɗebi shanun a mota suka zuba suke nan ko kuwa?
Kawai idan suka zo suka yi harbe-harbe suka kakwance garken shanu suka tara, kawai yaran su wanda suka goya a babur yaran suke korawa, manyan su na biye da su a babura. Ba abin da yake faruwa.
A wani hali ake ciki a nan garin naku, abin nufi jama'a gari?
Gaskiya yanzu zaman dabar ake, mutane za su iya kwana a tsaye ba za su iya bacci ba, domin wannan rigimar ba ta riga ta ƙare ba. Ba mu da tunanin rigimar nan za ta ƙare, saboda yanzu abin ya rage daga akwai ma'aikata akwai kuma su barayin, ba mu san abin da ake ba tunda babu wanda ya zuwa ganin menene ke faruwa. Muna jin ƙarar bindigu a yanzu haka.
A yanzu haka magana da muke.
A yanzu haka magana da ake, ga kuma dai garin ga duhu, amma ana ikirarin ma'aikata sun ɗan bibbi su haka dai, sojoji sun ɗan tattara, akwai sojoji na tsaure, akwai na cikin Lakwaya, to ana tunanin duk sun haɗu sun bi, saboda sukan bi idan an kama shanu ko ni dare wani lokacin suna dawo da shanun.
Jami'an tsaro daga nan gari suka tafi ko kuma dama akwai su a nan cikin gari?
Eh, akwai kam na soja da aka ajiye a garin Lakwaya. Abin da ya faru, sun ɗauki babura sun yi arewacin Lakwaya, saboda inda aka kai farmaki ranar Alhamis sun tafi su je su ɗan ba su kariya wajen ƙarfe 5 na yamma. Su sojojin Lakwaya kenan. Sun yi babur kamar 11, duk sun goya abokansu sun yi arewa, su kuma suka biyo informer suka gaya masu barayin sun fito daga yammaci wajen ɗan sare kenan, suka bi Suka samu bamban da sojoji sadda barayin suka shiga Lakwaya, su kuma sojojin da su je su kai ma wa'annan mutane dai ɗauki haka wa'anda aka yi ma abin ranar Alhamis. To shine aka samu saɓani, sojojin an kwashe su daga kam ɗin, shine barayin suka bi suka wuce ta cikin Lakwaya, sun yi harbe-harbe sosai, sun yi harbe ta sama sosai, amma ba da niyyar su harbi mutane ba. Yaro ɗaya suka harba, yanzu yana asibiti.
Daga wani ɓangare kuke zargin suke shigowa?
Daga yammacin Lakwaya suke shigowa ko da lokaci, sometime an sani duk, an san duk kowa ya san ta inda suke shigowa, hanyar da sare.
Ma'ana daga nan cikin Kano ne ko suna tsallakowa daga wata jihar?
A'a, suna tsallakowa daga cikin Katsina suna shigowa Kano. Wanda da an yi daga ana tunanin ba za su shigo Kano ba.
Me fatan ku a halin yanzu ga hukumomi?
Fatan mu, tun da duk yanzu an tuttura ga wayoyi, hukuma tana sane, kuma sojojin nan muna tare da su, ya kamata a taimaka a ba su ƙarfin gwiwa, tsaya su taimaka abun. Idan ba a tsaya ma abun batun yanzu, abun yadda muka gani ba da kyau, za mu iya shiga halin da Katsina da Zamfara suka shiga in har ba ba.
Shiya. To sai in shi na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai in ce mishi, "Bello, menene ke faruwa? Me faru?" Sai in shi na ce min inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Musa Muhammad.
Wane gari kenan?
A Sarara.
Malam Musa Muhammad, ya alaƙa ka take da dangane da marigayen da Allah ya macikawa jiya, waɗanda ake zargin ɓata gari sun zo su yi masa kisan gilla a cikin gidansu da shi da iyalinsa?
Wanga nan bawan Allah da Allah wa cikawa, ni alaƙar da tsakanin da shi, tsakanin da Allah, wa na uwan mu guda uban mu guda. Maza ni ka bi mai. Sannan wannan bawan Allah, sai dai in ce wanda ya mana wanga aiki, Allah ya saka mana gare shi. Ni dai tsakani da Allah ban san wani abokin hatsaniya ce ba. Wanda haka ba su ba.
A wannan abin ya faru a cikin dare, ko da aka waye gari a abin ganshi. Sanda waɗannan mayagun suka zo, ba wanda ya ji shigowar su a gidan, ko su waɗanda ke cikin gidan su kaɗai suke zaune, ko suna da waɗanda abokan zama a cikin gidan?
Domin Allah babu wanda ya jiya. Yaran nan da ka kuka nan da tsakaninsu, mai ɗakin can, wata mata mai ɗakin can, ita ta ji kukan yaran ya yi yawa, sai ta to ta kwankwasa gambu ba a buɗe ba, ta kwankwasa ba a buɗe ba, sai ta rego kan gina ta yada hitila, ko ta yada hitila, sai ta guji jini ya cika wuri lami lami. Ya kacin bayani ko da mun ka zo mu dai hatta da sawu tsakanin Allah ba mu ga wanda ya hita.
Koko a gwamnati da jami'an tsaro domin ganin an tabbatar da adalci kuma an binciko inda suka yi wannan aika-aikar domin a gabatar da su ga hukumu, ga kotu, domin su girbi abin da suka shuka.
To ni dai kira na ga hukumomi, don Allah in akwai hanyoyin da za a bi a taimaka mana mu gane mai mana wanga abu, a taimaka mana mu gane, saboda yanzu kaga shekara 3 ƙanina wanda muke uwa guda uba guda an iske har cikin ɗaki an kasare, Allah bai kashe shi ba. Bara an ka iske wani yaron wani ɗanmu mai gadin iri, shi ma an ka kashe shi. Yanzu ga waganan taho an kashe mana guda biyu, ko babu labarin komi. Don haka kaga mu wanganan gari mun shiga matsala. Zargi zai yi yawa, wanda bai ji ba bai gani ba kila sai a yi zargi. Don haka kira na ga hukuma, don Allah taimaka mana a sa hannu duk binciken da a yi a gane wanda kai mana ga tabi'a, Allah ya bayyana mana shi. Mu muna nan muna ta roƙon Allah, Allah shi bayyana mana shi.
Kar wani gari kenan? Fakku. To Malam Abubakar, gashi wani ibtila'i ya faru, za mu so mu je a wannan mutane, wace alaƙa kake da su wanda wannan ibtila'in ya rutsa da su?
Waɗannan mutane da wannan abin ya rutsa da su, ita dai wannan matar dai ya dace. Eh, to ni kuma da goshin su ba ɗin ga ƙarfe 4, ni dai kawai wancan wa na ta da a can gida, ni na ta zan ɗebi ruwa in yi arwallah in to in kiran sallar sa, sai in shi ana waya da shi ya. To sai in shi na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai in ce mishi, "Bello, menene ke faruwa? Me faru?" Sai in shi na ce min inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, bai gaya man komai ba. Sai dai ga aje waya, ni ga ya zabo da ya tashi daga ƙwace, sai ni ga shi ya sa ta shi. Ni tambaye shi, menene ya faru, menene ya faru? Kai shi kuma hankalin shi ya ɗauku, bai iya gaya min ga abin da ya faru saboda kada a yi wur cikin gidan da kuka, misalin lokacin subahin ɗin nan jama'a su firgita. Sai dai na ga ya kama mashin ɗine ya bugu, sai dai na ga ya yi yammacin ga. Na ce to in asara ra'ayin rahan guzuma da yake muna da mutane a can, to akwai abin da ya faru ga mutanen mutum da na ga Wannan yaron yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta waya, tunda su bahin irin haka na tambaye shi me faru, bai ce min ga abin da ya faru.
Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da.